Kisan wani mutum da 'ya'yansa mata guda shida. Akwai wani bawan Allah wanda Allah Ta'ala ya azurta shi da haihuwan 'ya'ya mata har guda shida. Wannan ya sa lokacin da iyalansa ta samu juna biyu, da bayan ta samu juna biyu sai ya duƙufa da roƙon Allah. Yana roƙon Allah Ta'ala ya sanya idan matarsa ta haifi na bakwai ya zamto ɗa namiji ne. Wata rana ya kwanta barci sai ya yi mafarki. A cikin mafarkin an ɗauke shi za a kai shi cikin wutan jahannama. Amma a duk lokacin da aka zo ƙofa za a shigar da shi, sai ya tarar daga ɗaya daga cikin 'ya'yansa mata a bakin ƙofan ta tare, ta hana a shigar da shi. Haka dai aka yi ta bi da shi ƙofa, an zo da shi ƙofa ta ɗaya, ya ga ɗiyansa mace ce a bakin ƙofan. Ya yi ya yi an yi an yi ya shiga, amma ta hana a shigar da shi. An zo ƙofa na biyu ma haka. A hakan nan har aka zo ƙofa ta shida, amma ita ma ɗiyarsa ta hana a shigar da shi. Har aka zo ƙofa ta bakwai. Duka ƙofofin nan na ɗaya zuwa na shida ‘ya'yansa ne mata, kowace tana kare shi kada a shigar da shi cikin wuta. Lokacin da aka tunkari ƙofa ta bakwai, kafin a kai shi ƙofa ta bakwai, sai ya farka daga baccin. Wannan ya sanya shi tunani, yana farkawa sai ya ɗaga hannu yana addu'a, yana cewa, ya Allah ka sanya wannan haihuwa da za a yi man na bakwai ɗin ya sanya ɗiya mace ce. Don haka ya ‘yan uwana, kada mu sakankance, a kodayaushe mu riƙa roƙon Allah abin da zai zama alkhairi a gare mu, ba abin da ranmu ke so ba. Muna roƙon Allah Ta'ala ka azurta mu da alkhairin duniya da lahira. Ya Allah ka kare mu da kuma sharrin duniya da lahira. Ku kasance tare da mu domin jin daɗaɗɗen labarai. Sannan ku yi subscribe, bayan ku yi subscribe ku danna ƙararrawa da alaman sababbin saƙonninmu sun shigo ku same su kai tsaye. Kisan wani mutum da 'ya'yansa mata guda shida. Akwai wani bawan Allah wanda Allah Ta'ala ya azurta shi da haihuwan 'ya'ya mata har guda shida. Wannan ya sa lokacin da iyalansa ta samu juna biyu, da bayan ta samu juna biyu sai ya duƙufa da roƙon Allah. Yana roƙon Allah Ta'ala ya sanya idan matarsa ta haifi na bakwai ya zamto ɗa namiji ne. Wata rana ya kwanta barci sai ya yi mafarki. A cikin mafarkin an ɗauke shi za a kai shi cikin wutan jahannama. Amma a duk lokacin da aka zo ƙofa za a shigar da shi, sai ya tarar daga ɗaya daga cikin 'ya'yansa mata a bakin ƙofan ta tare, ta hana a shigar da shi. Haka dai aka yi ta bi da shi ƙofa, an zo da shi ƙofa ta ɗaya, ya ga ɗiyansa mace ce a bakin ƙofan. Ya yi ya yi an yi an yi ya shiga, amma ta hana a shigar da shi. An zo ƙofa na biyu ma haka. A hakan nan har aka zo ƙofa ta shida, amma ita ma ɗiyarsa ta hana a shigar da shi. Har aka zo ƙofa ta bakwai. Duka ƙofofin nan na ɗaya zuwa na shida ‘ya'yansa ne mata, kowace tana kare shi kada a shigar da shi cikin wuta. Lokacin da aka tunkari ƙofa ta bakwai, kafin a kai shi ƙofa ta bakwai, sai ya farka daga baccin. Wannan ya sanya shi tunani, yana farkawa sai ya ɗaga hannu yana addu'a, yana cewa, ya Allah ka sanya wannan haihuwa da za a yi man na bakwai ɗin ya sanya ɗiya mace ce. Don haka ya ‘yan uwana, kada mu sakankance, a kodayaushe mu riƙa roƙon Allah abin da zai zama alkhairi a gare mu, ba abin da ranmu ke so ba. Muna roƙon Allah Ta'ala ka azurta mu da alkhairin duniya da lahira. Ya Allah ka kare mu da kuma sharrin duniya da lahira. Ku kasance tare da mu domin jin daɗaɗɗen labarai. Sannan ku yi subscribe, bayan ku yi subscribe ku danna ƙararrawa da alaman sababbin saƙonninmu sun shigo ku same su kai tsaye.